Kimanin yawan 'yan ta'adda 115 ne suka riga mu gidan gaskiya a jamhuriyar Nijar, a bata kashin da aka yi ta gwabzawa tsakanin 'yan ta'addan da kuma hukumomin sojan ƙasar ta Nijar tun bayan juyin mulkin da ya gabata wanda aka haɓarar da shugaba Bazoum, wanda Abdurrahman Tchiani ya maye gurbinsa, ake samun nasarori wurin kai hare-hare a wurin 'yan ta'adda, duk da yake ita kanta ƙasar ta Nijar ta yi hasarar gwarazan sojoji waɗanda suka rasa rayukansu a yayin hare-haren. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan bidiyon namu na yau. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Jaridu da dama sun tabbatar da hallaka 'yan ta'adda da dama a jamhuriyar Nijar tsakanin wata 6 da suka shuɗe zuwa yanzu. Wannan nasarorin sun samu ne akan dukufa akan neman tsaro da kuma kawo kwanciyar hankali a ƙasar Nijar da sojojin ƙasar suka dukufa akan yi. Duk da yake rahotannin sun tabbatar da hasarar gwarazan sojoji da ba a kai ga ƙirga adadin su ba sakamakon hare-haren da ake kai wurin 'yan bindiga da kuma 'yan ta'addan wurare daban-daban. Amma fa duk wannan bai canza alƙaluman cewa hukumomin Nijar su ne kan gaba ba akan 'yan ta'addan. Idan za ku iya tunawa dai, akwai hare-haren da aka kai a baya-bayan nan wanda sojojin na Nijar su ne suka samu nasarar durƙushe 'yan ta'addan, wanda suka hallaka sama da mutum 100 na wato 'yan ta'adda waɗanda suka addabi ƙasashen na Sahel. Jamhuriyar ta Nijar dai ta hoɓɓasa 100% wurin kawo tsaro da kuma kawo ingancin zaman lafiya a yankuna daban-daban na ƙasar. Tun bayan karɓar mulkin Abdulrahman Tchiani daga Bazoum, an samu nasarori waɗanda sojoji suka kai hare-hare a sansanin 'yan ta'adda, duk da jikkita da kuma rasa rayukan da an yi na wasu sojoji. Amma fa yanzu haka wasu mazauna ƙasar ta Nijar yankunan da suke da matsalar tsaro sun bayyana cewa su fa sun ga ci gaba, inda yanzu suka samu sauyi, harkokin matsalar tsaron ta yi musu sassabci. Duk da yake ana hangen cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba, amma jaridu da dama sun bayyana cewa an samu nasarori ta ɓangaren harkar tsaro a mulkin Abdulrahman Tchiani. Yanzu haka dai sojojin suna nan sun dukufa babu dare babu rana ganin cewa sun tabbatar da sun kakkaɓe duk wasu 'yan ta'adda da ke addaban yankunan na Nijar. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka karana mai subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.